Iya daga cikin kalmar da 'yan bid'a suke gaya mana suke cutar da mu, duk da mun san ƙarya suke, amma suna daga cikin kalmar da suke gaya mana suke cutar da mu, su ce mana maƙiya manzon Allah. Wannan shine kalmar da suke jefa mu da shi. Amma abin da yasa da suke kiran mu maƙiya manzon Allah, ca su gani suke mu maƙiya shehunai ne, kuma da gaske ne mu ba ma san shehunai. Shehunai ba mu ba su, ba su ba mu. Da haka saboda ba ma san shehunan su, sai zanto cewa suke ce mana ba mu wai mun maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma mu kullum muna kiran mutane zuwa a so annabi, muna kiran mutane zuwa su zo su yi aiki da manzon abin da manzon Allah ya koyar, ko kuma kuna kiran su cewa su zo su yi aiki da abin da shehunan ku suka koyar. Amma mu ne makiya annabi. Sannan kun kuna da abubuwan da sun fi wanda annabi ya koyar. Kwanan nan wani yaro a Bauchi ya faɗa, duk kunji, ya ce salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Tare cewa salatul Ibrahimiyya manzon Allah ya koyar da ita, salatul fati kuma wani bawan Allah ne gaba gari, kila ma wannan da yake kallo na fi shi imani da kusanci da Allah, amma sun ce ya fi na annabi. Kwanan nan wani a ɗan nan garin ya zo ya ce salatul tunajjina ta fi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na salatul Ibrahimiyya. Har ma yana cewa salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar annabi a ciki, haka ya faɗa. Kaga ya fi annabi sanin darajar sa kenan. Kuma shi salatul tunajjina nan ba, kamar yadda Alfakihani ya faɗa a cikin Alfajrul Munir, abin da ya ce wani malamin sa ne ya gaya masa cewa wata rana sun yi tafiya, sun hau jirgin ruwa, kawai sai iska ta taso ta tafiyar da jirgin. Wani shi wancan malamin kawai sai bacci ya ɗauke shi. Bacci yana ɗauke shi sai mafarki da annabi sallama. Manzo Allah ya ce masa wai, manzo Allah ya ce masa, a ya ce masa ku karanta wannan salatin sau 1000, ba abin da zai same ku. Wai fa yana cikin jirgi, jirgin yana kakkarwa zai faɗi, wai har yayi bacci. Sunan wani suna Zubairu. Muna gane ha? Bayan yayi baccin ya farka fa, sannan ya gaya masa da wannan salatin suka tsira. Shi salatin tunajjina din an farki ba aka samu shi. Haka mai Nuzhatul Majalis ya faɗa, duka da mai Nuzhatul Majalis da mai Alfajrul Munir, wannan ya rasu a shekara ta 734, wannan ya mutu a shekara ta 894. Shi wancan sai da aka samu cikakkun karni 8 bayan zuwan salatul Ibrahimiyya ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan shi ya zo. Shi kuma wannan sai da aka samu shekara 734. Amma suka ce abin da suka zo da shi ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Na karanta wannan hadisi. Abu na uku da yake sa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da Allah ya fifita halittu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ashrafun nas wa akramun nas wa atharun nas wa a'zamun nas fi kulli shay'in. Manzon Allah shi yafi kowa ɗaukaka, shi yafi kowa mutunci, shi yafi kowa tsarki, shi yafi kowa girma sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin dalilin da yasa muke son shi, dan yafi kowa. Duk wani abu da ka ɗauko na alkhairi, dama shi ba sharri a tare da shi. Duk wani abu da ka ɗauko na alkhairi da ka sani, to manzo Allah shine gaba da kowa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu na huɗu ne yasa muke ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shiddatu muhabbatihi li ummati. Manzo Allah yana tsananin san al'ummarsa, wa shafaqatuhu alaiha wa rahmatuhu biha. Manzon Allah yana tsananin san al'ummarsa, yana tausaya al'ummarsa, kuma yana jin kan al'ummarsa. Yana jin kan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. A ina za ga wannan? Karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hakika wani manzo na musamman ya zo muku daga cikin ku, a wata qira'a min anfusikum, daga cikin wato kabila ta zama mafiya tsadar cikin. Duk abin da zai takura muku yana damunsa, duk abin da zai dalda muku wanzu Allah yana kwaɗayin sa, kuma shi mai jin kai ne da rangwame ga al'ummarsa. Yanzu Allah har ya zo zai yi wafati da ƴan kwanaki, amma abin da ke kira al'ummarsa, al'ummarsa, al'umma ta, al'umma sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, wato ƙoƙarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajen ƴanto al'ummarsa ta hanyar kiransu zuwa ga hanyar Allah. Wannan shiriya da muka samu ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya sa muna kaunarsa. Abu na shida ba shine kadai ba, amma zan takaita da shi ne kyawawan ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Ka san an ce manzo Allah ya faɗa hadisi cewa abin da ya fi nauyi a mizanin bawa in za a yi au shine mai kyawawan ɗabi'a. To manzo Allah ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a.
Shi sa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan ta'adu masu girma. Kuma Allah ya ce bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce saboda wani tausayi, wata rahama daga wajen Ubangiji ka sai ka zama mai taushi a gurin sa. Manzala yana da taushi, bari in ga muku taushin sa. Yanzu Allah muna zaune a nan, sai wani ya shigo kawai ya yaye al'aurar sai mana fitsari a can gefen, zai da ko ba zai da ko ba? To ya zo masallacin da ya fi naku, shi ne masallacin Annabi sallama, ya yaye al'aurar sai ya fitsari, sahabbai suka yi kansa za su dake shi, manzala ya ce ƙyale shi. Bayan ya gama yasa aka ɗebo guga na ruwa aka zuba, ya kira shi ya ce bawan Allah, shi masallaci an gina shi ne dan sallah, dan zikiri, dan karatun Qur'ani, dan kaza dan kaza, ba gina shi dan kazanta ko bayan gida ko wani abu. Bawan Allah sai ya gane. To da ya gane sai ya ce to shi ma dama an ci har jaza'ul ihsan illa al ihsan, da haka tunda manzo Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, da haka manzo Allah ya kyautata masa, sahabbai da suka yi kansa kuma sun sa masa, to kowa zai bashi gwargwadon abin da ya masa. Da haka sai daga hannu ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan, amma sai ce wala tarham ahadan ma'ana. Ya ce ya Allah yi muka yi min rahama, kai wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rahama, amma bayan mu kowa Allah ka kamar rahama ka sashi a wuta. Eh mana wannan yayi nan yayi ahli jaza'u ihsan illa ihsan, nan kuma yayi wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. To manzo Allah ya iya koyarwa, in ya koyar da kai sai ka gane, ya koyar da kai sai ka gane. To tunda ya zama wajibi musu annabi sallallahu alaihi wasallam, menene za a gani a tare da mu a yadda muna san annabi? To a nan muke samun matsala da yan bid'a. Su abin da suka ɗauka san annabi a tafi takuta, abin da suka ɗauka san annabi a je a yi maulidi, shi ne abin da suka ɗauka san annabi. Abin da suka ɗauka san annabi, duk abin da annabi ke da shi a ɗauka a bawa shehunai. Da Allah mun gane? To in dai da gaske ne muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da gaske yan dariƙa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya daga cikin abin da ke nuna sansa na farko taqdimun nabi sallallahu alaihi wasallam ala kulli ahad. Sai ka gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da kowa, maganarsa ta fita kowa, ka fi so kai koyi da shi akan kowa, ka fi kaunarsa akan kowa. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ji tsoron Allah, Allah bai ji ne bai gani. Ga ayat da na karanta mana ta qul in kana aba'ukum wa abna'ukum zuwa ƙarshe, ya ce mata duk sai ka fi son Allah da manzansa akan waɗannan abubuwa guda takwas, ka gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan. Yanda za a samu magana, misali yanzu a cikin Jawahirul Ma'ani an ce salatul fatih daidai take da Qur'ani sau 6,000. Da Allah mun gane? Mu kuma a wajen mu Qur'ani shine afdalu zikir, domin maganar Allah ne ya biyo ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi zuwa ga khayra ummatin ukhrijat lin-nas, zuwa ga kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To mu ba mu da wani abu da yake alqur'ani. Manzo Allah sallama bai koyar da mu salatul fati balle ta qur'ani. To sai aka zo ana rigima, wannan ya ce salatul fati ta ko alqur'ani, ga kuma qur'ani da manzo Allah sallama ya zo da shi a gefe. Da haka imani shine ka zaɓi wannan alqur'ani saboda wannan salatul fati. Imani shine ka zaɓi salatul Ibrahimiyya saboda wannan salatul fati ne. Dan haka magabatan mu sai ka ɗauki duk wani littafin fiqh da aka koyar da tahiyya aka sa salati a ciki, za a ga salatin da ake shi ne salatul Ibrahimiyya. Ba a kawo salatul fati, ba a kawo salatul Tunjina. Su wannan malamin ba sani ba ne. A'a, tambaya nake, ba sani ba ne? Mantawa suke. Yanzu misali mai Ishmawi, mai Iziya, mai Risala har zuwa gaba, littattafan hadisai duka da aka kawo salatul Ibrahimiyya a matsayin salatin annabi, waɗanda suka rubuta waɗannan su ma ba sa san annabi ne? Musan da salatul Ibrahimiyya ba, a musan da salatul fati ba. Kaga za ka warware kanka da yawa, za ka warware kanka da yawa. Da haka duk abin da za ka yi ka nemi na annabi. Wato akwai wani abu na Abdullahi dan Umar, koyi da annabi akwai daɗi. Abdullahi dan Umar wata ran lokacin manzo Allah yana raye, manzo Allah suka fita bayan gari, yana a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Da suka je wuce ta wani guri, reshe ya karyo, sai manzo Allah ya sunkuya. Da manzo Allah ya sunkuya, Abdullahi dan Umar shi ma sai sunkuya suka wuce. Bayan sun ya sunkuya sun wuce, sai bayan wafata Annabi sallama Abdullahi dan Umar ya zo zai wuce ta wannan wurin, amma babu reshen, ko sai aga ya sunkuya.
Aka ce akar makalla, ya zaka sunkuya bayan ba wani abu da ya tare ka? Yace eh, mun taɓa fitowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gurin lokacin akwai reshe ya karyo, manzo Allah ya sunkuya, shi yasa da na zo gurin ba ruwa na akwai reshe ko ba reshe, tunda manzo Allah ya sunkuya a gurin ni ma dole sunkuya. Shine sunkuya. Kuma tambaya, idan ba koyi da Annabi shine san sa ba, me yasa Qur'ani wannan ayar ƙwaya ɗaya ita ce ta magana akan san Allah da san manzon Allah da san jihadi? Bayan ita kuma Qur'ani ba ta ayar ta magana akan san Annabi, babu. Hatta tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ba tana magana ne akan soyayyar Annabi, tana magana ne akan soyayyar Allah. In kana san Allah, ku bi manzon Allah. Kaga ita wani take nufi biyayya. Amma ayoyin da suka magana sun kai ayoyi 30 da wani abu, saboda mahabbatihi ittiba'u sunnati, alamar kana san manzala kana sunnarsa. Bari ba mu aya kamar 12. Bari ba mu aya kamar 12 cikin manzo Allah da. Amma na ce wacce ce a so shi guda ɗaya ce, ita ce ayatul in kana aba'u, wasu sai magana akan san shi, amma wacce ta ce a mai da'a dan alamar san Annabi shine koyi da shi. Bari ba mu aya kamar 12. Wannan kalma a su guda biyar. Allah ya ayyuha alladhina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul. Kun shirya. Kaga muna da biyar aji. Sai Allah ce qul atiiu Allah war rasul, ya ce wa atiiu Allah war rasul la'allakum turhamun. Yace ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu antum. Yace wa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa Allah ma'as sabirin. Yace man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Yace wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Yace inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi yahkumu bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Yace wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Kai wani gurin Allah mu ɗauke sarki ya faɗa yake cewa wa ati'u Allah wa rasula. To da kai duk Allah abin da yake cewa Allah ba zana. Ya ce alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Da Allah ya faɗi wannan. Ina jin na ba da kamar sha ko sha uku. Waɗannan abin suke cewa Allah ya ce ma wa man yuti illaha war rasula, sai ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. In dai kana bin Allah kana manzo Allah, to kana cikin wanda Allah ya musu baiwa, annabawa, siddiqai da shahidai da salihai. To wannan ne ba shi ne kaunarsa. Shi sa wani ce ta'sil ilaha wa anta tuhibu hubbahu, hada la'amri fil qiyas badi'u shani, law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. In dai kana son manzo Allah ba za ka saba masa ba. Ya yi uwa, ya daga cikin abin da ke sa a gane mutum yana son manzo Allah sallama shine sulukul adabi ma'a manzo Allah sallama. Zama kana da ba kowace magana za ka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka girmama shi, ka mutunta shi. Shi sa a musulunci muke da choice of words, ma'ana zaɓin kalma in za ka yi magana da mutum. Yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u. Kada ku ringa cewa ra'ina. Kalmar ra'ina tana nufin ka jira mu, tana nufin kuma rubabban abu. To su munafikai sun faɗa da mummunan ma'ana suke nufi. Su munafikai sun faɗa da mummunan ma'ana suke nufi. Sai Allah ya ce to ku daina cewa ra'ina din, duk da ku da kyakkyawan ma'ana kuke faɗa, ku ringa cewa undurna, saboda kasancewa ba kowace kalma ake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kana so kai ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na farko ka dage salati a gare shi. Salatin manzo Allah yana jawo albarka. In za ka yi da kai da siga ta Ibrahimiyya. Sannan ka ringa zama mutumin mai ladabi wajen ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce kada mu sanya san manzon Allah sa wato kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin mu, ya ce ka du'a ba'dukum ba'da, kamar yadda sashen ku zai kira sashi. Sa'id ibn Jubair yake cewa da Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i suke cewa In zaka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka kira shi ne da taushi da laushi da ladabi da mutunci da sanin ya kamata. Kai hatta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka je sai kai ladabi. Wata rana sai na Umar ya ga waɗansu suna ta surutu a masallacin Annabi sallama, ya kira sai ya ce kai musannan masallacin Annabi ne da musu sai ya ce daga ina kuke? Sai ya ce ai mu ƴan ƙauye kaza ne. Ya ce wallahi da ƴan birni ne ku sai na zane. Me yasa ya musu uzurin rashin ilimi da jahilci da rashin wayewa. Kamar yadda ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasul. Yasa da suka ce sun yi imani ba aka ce a kun yi musulunci. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sannan iya daga cikin wato yin ladabi ga manzon sallama shine girmama shi da girmama hadisansa da koyan hadisan da yaɗa su. Ana gina mutane ne akan hadisi, amma za ga ƴan ƙalaƙato ba su da hadisi. Muna ganewa? Shi sa za mu ga Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra. Imam Malik in zai karantar da hadisi, wato suka ce sai yayi kwalliya, sai yayi alwala irin alwalar sallah, sai ya sa tufafin da yafi kowane tufafi kyau a tare da shi, sai ya sa turare, sai ya taje gefensa, ya sa mai ya gyara shi, ya fito dan gayu. Aka ce Maliku duk lokacin za ku koyar da hadisi me yasa kake haka? Yake cewa a'a, ai ina yin haka ne dan girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Imam Malik saboda ladabin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yadda zuwa karantar da hadisansa kata kata ba. Amma sai ga ustazu zai karantar da Bulugul Maram hadisan Annabi, zai karantar da Umdatul Ahkam, zai karantar da Riyadus Salihin, zai karantar da Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i da Ibn Majah da Abu Dawud da Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Amma sai ya sako ta jallabiya, ya sa wani hula irin ta baka ji hadisin. Wai shi na wai zuhudi yake. Zuhudi shine kawai ka ci halali. In za ka karantar da hadisin Annabi in kana da hali samu shadda gezna lafiyayya ka sa, kuma kai macin da resin. Sannan ka zo ka zauna a gaban majalisi dan mutane su girmama abin da kake karantarwa. Su girmama abin da kake karantarwa. Kawai ne fara tunanin anya wani ba talauci ne sai shi karantar nan ba. Ana ga in ya zo kan hukuma yana zafi ina jin. Muna gane ha? Wata rana wani malamin mu, wani Malam Ibrahim Khalil, Allah ƙara mai lafiya. Ya zo masallacin mu ne huɗu ba, da yake ni wani sai ina yin zafi a huɗu ba. Ya ga ne zafi, ne zafi. Bayan na sako Malam Ibrahim Khalil ya kira ni ya ce liman, ya ce anya wannan zafin da kai ba ɗaya daga cikin abu ne. Nace akara maka Allah me? Yace ko dai baka da ko sisi ko kuma a gida an takura ma. Nace malam ba ko ɗaya. Wato malami ne karimi, yana da mutunci da sanin ya kamata. A satin sai ma game da shi na je zan sai lokacin matata guda ɗaya. Ka san wanda yake da mata ɗaya za ka kuɗin sa ɗan kaɗan ne. To sai na je zan sai Yahuza suya lokacin 600 shi. Sai na ba da 1,200 a bani guda biyu. Sai ga malam ya zo ya ɗiba da yawa sai gani. Ya ce liman kaga dama na ce baka da kuɗi. Sai sa hannu aljihu haka ya ce gashi ka sayar da kake so. Kawai ƙyale na tafi. Haka Malam Ibrahim Khalil yake. Zai wahala ka samu wani matashi wanda bai fa'idantu da shi ba ta hanyar nasihohinsa. Dan yakan yi min nasihohi da yawa. Yakan yi min nasihohi da yawa. Yanzu idan ya ganni kuma ya mun wasa da yawa. Muna gane ha? To da in za ka karantar da hadisi, kai tsafta, kai kwalliya gwargwadon ikonka. Sa'id ibn al-Musayyib wata rana ba shi da lafiya sai yake ku tashe ni in zauna. A lokacin so yake faɗa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda mutuntawa da hadisin annabi ba zai faɗa a kwance ba, sai da ya ce a kama hannunsa a tashe shi. Yace domin ina son in girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka bana son karanta hadisin annabi ina kwanci. Sai ma kake girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan mutuncin da hadisi yake da shi ba ƴan Kala Kato duk sun tsine hadisai albarka. Da haka aqida kafirci ce. Aqida kafirci ce. Duk wanda zai ce bai dana annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai dana maganarsa ba, maka rinka rushe hadisai da jahilci. Da jahilci ba da ilimi ba. Da jahilci suke rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da za ka karanta da su su ake girmama su. Magana ta fito daga bakin annabi, manzon Allah da komai na sai da Allah ya tsarkake shi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake zuciyarsa ya ce ma kadabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake idansa ya ce ma zagal basaru wa ma taga. Ya tsarkake ta'adunsa ma'ana halayyarsa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Aka tambayi Aisha me ɗabi'u manzon Allah ta ce kana khuluquhul Qur'an. Komai nasa ba Allah ya tsarkake shi. Shi yasa a cikin Musnad na Imam Ahmad, Abdullahi dan Abu As Wata rana Qurayshawa suka tare suka ce wannan bawan Allah naka duk abin da yake faɗa kake rubuta, wata nan zai iya faɗa a cikin daɗin rai ko cikin ba daɗin rai ba. Yana zuwa ya ga manzala sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallallahu ya ce uktub ma yakhruju min fi, ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Wani malami kake da shi da aka ce wannan duk abin da ke fita daga bakinsa sai gaskiya?